Mai girma limamin Mai'adua, wanda kamar yadda na faɗa uba uba ne kuma jagora ne ga dukkan al'ummar wannan gari mai albarka, Sheikh Malam Fadlu, mai girma shehi na, malami na, sarkin malamai na Mai'adua, Sheikh Malam Aliyu Musa, wanda malami ne a gare ni kuma yayana ne, kuma tsayuwarsu akan abin da babanmu sarkin malamai Sheikh Muhammadu Awwal ya dora shi akai, kowa ya shaida lallai an yi kyakkyawan wakilci. Daga inda aka ansa mun shaida gaba ake ci ba baya ba, alhamdulillah. Mai girma baturen ilimi, wato education secretary, kuma ɗan masanin Mai'adua, kuma sarkin malaman Yandi, wanda ina roƙo ƙila ko ɗayar masarautar ta Mai'adua Local Government ta bashi garkuwar Islamiyu, Alhaji Salisu Abdulrazak, wanda wannan ɗan uwa na san dai duk mazauna Mai'adua, musamman abin da ya shafi malaman Islamiyu da masu ɓangaren addini, suna godewa Allah da samuwar shi. A da abin da muka sani kafin yanzu, idan an ce baturen ilimi ana nufin ilimin boko ne, wato za ga duk ayyukan activities ɗinsu yana koma ɓangaren boko. Amma yanzu Allah ya kawo mana wannan bawan Allah, yadda za ka gan shi a harkan boko haka za ka gan shi a harkan addini. Haƙƙi ne gare mu, haƙƙi ne ga dukkan al'ummar Mai'adua su yi ta masa addu'a, Allah kai likafa gaba, Allah ya sa daga nan gaba aka yi. Muna yi masa wannan fatan albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda ya faɗa, akwai wani mubadara da muke yi tare da gudunmuwar ofis ɗin shi, wanda insha Allahu idan ya yoyu, shine ma dalilin da yasa na ce muna roƙon a samu wata masarauta ta bashi garkuwan Islamiyu. Matukar wannan mubadaran ta samu tabbatuwa, to dukkan islamiyunmu za a ga canji na ban mamaki. Muna fata Allah ya tabbatar da haka. A taya shi da addu'a, a taya mu da addu'a ga baki ɗaya. Sannan ɗaya daga cikin jagororin wannan makaranta, Alhaji Abba Ado, muna yi masa fatan alkhairi. Shugabannin wannan makaranta, tun daga kan shi shugaba Sheikh Malam Nura da mataimakan shi irin su Malam Mustapha, su Malam Abdul, da dukkan mahalarta, kowa da kowa, malamanmu da shehannanmu da suke nan da 'yan uwanmu ɗalibai, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hakika duk lokacin da na samu kaina irin wannan mazauni ina yin farin ciki, kuma ina godewa Allah da yake bani ikon halartar wannan majalisi mai albarka. Ni bani da makoma kamar Mai'adua, ni dan Mai'adua ne, saboda duk inda na shiga a duniya sunan Koza ne, Koza ko Mai'adua ce. Saboda haka nan ne gari na. Duk abin da nake da buri, Abuja cirani ne, ba mu da inda muka mai da madogara makoma kamar nan. Saboda dukkan fatanmu ci gaban wannan yankin, fatanmu ɗaukakuwar wannan yankin, domin shi ne abin da za mu iya yi. Duk abin da ka samu na gudunmuwar da za ka baiwa al'umma, to ka fara da yankinka. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya ɗaukaki wannan makaranta in particular, ya ɗaukaki dukkan ƙaramar hukumar Mai'adua, malamansu da islamiyoyinsu da ɗalibai, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba zan yi doguwar magana sosai ba saboda dalilai. Daga ciki an fitar da wani tsari, wannan maulidi ba muhadara zai zama ba gaba ɗaya, za a ɗan yi muhadara kaɗan sannan kuma a amsa tambayoyi. Saboda haka zan ɗan yi magana kaɗan sai mu bar sauran lokacin ga tambayoyin da aka tanada. Allah ya ba mu ikon ansawa, Allah ya sare mana, Allah ya haska zukatanmu da fahimtar abin da za a tambaya da kuma iya ba da ansa.
Amma kafin nan zan yi magana guda biyu a taƙaice. Magana na farko, Malam Abdul yake bani wani labari na wani bawan Allah wanda suna maganan tare da Malam Mustapha suke faɗa mun. Shi bawan Allah nan ma ya ce baya so ma a faɗi sunan shi, amma wani irin gudunmuwa da yake wa makarantar nan, musamman abin da ya faru na sayan wani ɓangare da ke makotaka da makaranta da ya hannanta mu makaranta. Wallahi na farko dai za mu ce mun gode masa, amma Allah ya fi mu godiya. Kuma abin da ya yi ɗin nan ya yi wa mawadaci shine Allah, kuma zai ga albarkar haka a rayuwar shi, zai ga albarkar haka a dukiyan shi, zai ga albarkar haka a cikin zuri'ar shi. Kuma in Allah ya yarda, abin da ya yi nan ya tafi kenan ila yawmil qiyamati. Muna masa godiya, muna kuma taya shi gode wa Allah, domin ba shi kaɗai ba ne mawadaci, amma za ka iske da yawa ba za su iya yin abin da yi ba, shi kuma sai Allah ya hore masa ya iya yi. Saboda ya gode wa Allah, muna taya shi godiyan Allah tabaraka wa ta'ala. Kamar yadda ya ce ma baya son a san wane ne shi, to Allah ya san wane ne shi. Kuma daman ba mutane ba ne za su saka masa, Allah ne zai saka masa. Saboda tunda Allah ya san wane ne shi, ya riga ya gama cin riba. Muna roƙo da sauran ire-iren su wanda suke da kowace irin dama, ba wannan islamiyyar kawai ba, duk lokacin da kaga wata islamiyya a eriyar da kake za ka iya ba da gudunmuwa don haɓakar ta, to ka zo ka sanya wannan alkhairin ya zama kayi musharaka a cikin wannan alkhairi. Muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya sa irin wannan bawan Allah ya yawaita mana irin sa cikin al'ummar musulmi. Abu na biyu da zan yi kira, malaman islamiyu a duk inda suke, musamman a wannan yankunan, kowa ya san cewa suna ba da lokutan su ne kawai don neman yardan Allah, amma ba don abin da ake samu ba. Kuma mun san yadda yanayin rayuwa yake yanzu. Ina yawan faɗa, malamin makaranta fa shi ma mutum ne mai rai, shi ko duk mai rai yana da bukatun rayuwa. Bukatun rayuwar nan, malamin makaranta ya zo ya killace kan shi, bai tafi kasuwa ba, bai tafi ofis ba, ya ba da lokacin shi saboda al'ummar Annabi, saboda 'ya'yanmu. Mun haifa mun kasa ba su tarbiyya, mun haifa mun kasa ba su ilimi. In an magana sai a ce muna da uzurori. Shi kuma sai ce, to ni na haƙura da nawa uzurin saboda 'ya'yanku. Ashe dole a tsaya a kalla. Ina roƙo mu fara gwaji daga wannan makarantar, a samu waɗansu waɗanda Allah ya horewa cikin kasuwancinsu, cikin dukiyansu, su zo su ɗan samu wani abu da za su ƙaddara wa ransu cewa duk wata za mu tallafa ma wannan makarantar da abu kaza, a baiwa malamai. Ba ruwanmu da abin da malamai ake ba su ɗan sadakan nan na Laraba ko na ƙarshen wata, ba isa take yi ba. Ka ba da gudunmuwarka wajen taimakawa malaman, a ɗan ƙara tallafa musu, a sanya musu ƙwarin gwiwa da karsashi. Muna fata ba wannan islamiyyan kawai ba, sauran islamiyu, Allah ya haska zuciyar masu wadata su riƙa shiga suna taimaka musu madiyan yadda za su ƙara ƙarfafa musu gwiwa. Kuma ku sani, ko kun bayar ko ba ku bayar ba dai, malaman na aikin da suke kenan ba dare ba rana, kuma ba su taɓa cewa za su fasa ba, balle a ce idan ba ku ba su ba ne za su fasa, ko kuma a ce idan kun ba su ne za su ci gaba. Ko kun bayar ko ba ku bayar ba, su dai suna kan aikin su, illa iyaka suna wani alkhairi da ake gayyata ka kai ma ka zo ka sa hannu. Saboda haka waɗanda suke da wadata, dan Allah dan Annabi, cikin abin da suke samu su riƙa tuna malaman islamiyu a kowane yanki. Ba ina maganar yankin Mai Aduwa kawai ba, tunda social media ne ana ganin mu a ko'ina a duniya, a kowane yanki mawadata, saboda wannan ɓangaren an yi watsi da shi, an yi watsi da shi, kusan ba ma a tuno su. So da dan Allah ku sanya su a cikin lissafi, ku ji kamar su ne ahlus sufa na zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahlus sufa ɗin nan su ne wanda suka killace kansu, ba abin da suke yi sai ibada, sai idan an ce a zo a tafi jihadi su zo su tafi jihadi, amma rayuwarsu al'ummar Madina ne, masu zuwa kasuwa, masu zuwa gona, su suke riƙe da rayuwar waɗannan ahlus sufa din. Za ka ku ɗauki malaman islamiyya a matsayin ahlus sufa, ku taimake su kamar da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka taimake su, saboda sun yi hasarin kansu, sun yi hisarin kansu a cikin hidimar addini kamar da ahlus sufa suka yi. To a kwaikwayi sahabban manzon Allah cikin ahlus sufa. Wannan magana na farko kenan. Magana na biyu, al'ummar musulmi dukkaninmu mun san a irin rayuwar da muke, In muka kalli ɓangaren tarbiyya, tarbiyya ta yi ƙaranci, kuma dalilai na ƙarancin tarbiyya sun yawaita. Harkar talabijin, ɗaiɗaikun gidaje ne zaka je ka iske ba talabijin. Duk tashar da aka fi kallo a satellite, duk tashar da ta fi viewers, to za ka iske tasha ce ta gurɓata tarbiyya, imma direct imma indirect. Za ka je gida ka iske a falanka ko a ɗakin iyalinka ba tashar wa'azi ake kallo ba. In ka ga tashar wa'azi a ɗakinka wasu lokuta, to ka fita, an san lokacin dawowarka ya kusa, sai a yi maza a kamo ta wa'azi in an san wannan abin ya dame ka. Ni yanzu bari misali da kaina. Na shugabanci tashar talabijin ta addini Khalifa TV, ni ne general manager. Ni gidana ban da talabijin, amma dalilin Khalifa TV na sa talabijin a falo na saboda monitoring, akalla in ga ya tashin ke tafiya, me ake yi ba daidai ba, ya ake yi daidai, saboda in magana da ma'aikata na su gyara. Amma yana gaya maka, a tasha a ɗaki na a falo na, inda za a ce a diba tsakanin tashar Khalifa TV da Arewa 24, in bana nan wace aka fi kallo? Na safi kallo Arewa 24. Mata Arewa, yara Arewa. Amma Arewa nan me take yi? To ko dai ba a ce tana gurɓata tarbiyya ba, to ba za mu ce kuma tana promoting tarbiyya ba. To wannan kenan, irin su suna nan ba iyaka. Idan an shiga tafasil, abin yayi muni. Idan in kana jin labarin wasu tashoshin, to sai ka ce ai tashar Arewa duk abin nan da kake gani, ai yadda ka san ma mala'iku ke jagorancin ta saboda nagarta akan wasu. Kuma suna nan su suke trending. Idan ba ka da talabijin, wayar hannu, fejika, kana yawo kana kallo a Facebook ko a YouTube ko a sauran social media handles, baka gayyace tashar batsa ba, amma haka zaka ga an jefo maka ita, ka gita da ita. Suna nan ba iyaka. Saboda haka tarbiyya ta yi karanci yanzu. Mu'amala tsakanin mace da namiji musamman, zan wata magana, I'm sorry to say, ba ina aibatawa ba ne ga al'ummata, amma kuma gyara ne, dole mu gyara, ba za a zira ido ba. Mutanen da suke harkar fina-finan Hausa, wanda baka isa ba ka raba 'ya'yanka da wannan harkar, sai dai in baka da talabijin, in baka da waya, ko in baka bar musu waya ba. Kullum fim ɗin Hausa ko comedy na Hausa. Amma lal asfu shadid, da za ka tsaya ka kalli fina-finan Hausa, in ka kalli 10, to da wahala a ce maka bakwai ko shida ko takwas a cikin fim ɗin har a yi a ƙare ba a yi maganar wata yarinya ta yi zina ta samu ciki na banza ba, da wahala. Kai ka ce wannan ne kawai ake so a koya wa yara. To me nake son ba da misali, ba ina son yi concentration akan maganan fina-finai da sauransu ba, amma da so in gaya maka muna cikin wata rayuwa wadda dalilan gurɓatar tarbiyya sun yawa. Yara yanzu, a da baya can shekaru, idan damana ta yi, mafi yawa duk yaron da ya wuce shekara 7 to ya raka baban shi gona da safe da yamma in ba a makaranta, a yi shuka da shi, a yi noma, a yi maimai, a je a fara roro, in an yi girbi su zo a yi saba, a tara hatsi. Ko ba haka ake yi ba? Yanzu ba yaron da ke raka baban shi gona sai yan kaɗan. Uban ya tafi gona, su suna filin ƙwallo. So da haka dalilai na gurɓace yanzu yanzu nan mai girma iya suke faɗa mun, muna magana da shi nan kafin ya tashi, wai yanzu har ƙwallon dare ake yi, ƙwallon dare, inda duk security light suke. Idan baka yi da gaske ba, in ka gita sai ga yara suna ƙwallo. An yi ta safe, an yi ta rana, an yi ta yamma, wai har ta dare ake. To nan gaba kila sai ta tashin asuba sosai. Ana mai ta asubar ko na asubar ya asuba wa kaga wallahi ban samu, amma dai daman na san lalacewar sai an zo nan. To abin da ya rage yanzu ƙwallon kwana, a kwana a fili ana buga ƙwallo. Dan Allah dan Annabi, menene gudunmuwar da ƙwallo take bayarwa cikin ginin al'umma?
To amma yanzu an koma, yanzu ita ke trending tsakanin matasa maza. Biki ya taho, ka je ka ga abubuwan da yake faruwa. To a irin wannan zamanin, a dama da ba a zo wannan zamanin da lalacewa ba, da ƙyar ake samu ana tarbiyya, balle yanzu. Yanzu kana gina ne fa wasu suna rusa maka, wanda a da ɗin nan ba wata mai yawa ba, za ka iske kowane dattijo unguwa mai tarbiyya ne. Kana tafiya a hanya za ka ga yara suna ba daidai ba, ka za ka yi musu fada. Yanzu fa in ba yi da gaskiya ma, shi ma dattijo yana rashin daidai, yaran suna rashin daidai, matasan suna rashin daidai. Wanda za a haifa nan gaba, dan Allah ya kake so su zama? To a irin wannan gabar nake so zan yi kira ga ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko, islamiyu, malaman islamiyu. Ba abin da ake buƙata daga malaman islamiyu kawai shine su karantar da yara su haddace Qur'ani, su iya hadisi, su iya alwala kawai ba, ba shi kawai ake buƙata ba. Tarbiyyar nan, a bi hanyoyin da za a inganta tarbiyyar 'yan makaranta. Alhamdulillahi kam yanzu zaka iske ko ina, birni da ƙauye, ana ta buɗe islamiyu. To amma abin da zai baka mamaki, yanzu da ake ta yin islamiyu fiye da da, rashin tarbiyyar da ake kuma yana nema ya fi na daɗin da ba makarantun. Me dalili? Yanzu ana damuwa ne da a yi karatu a haddace, amma ba a damu da tarbiyya ba. Saboda muna kira ga dukkan islamiyu a duk inda suke su mai da darussan koyar da tarbiyya ya zama shine mafi muhimmanci. Yaron da ya koyi tarbiyya, ko ɗan abin da ya samu na Ƙur'ani da hadisi ya ishe shi ya rayu, saboda ya samu tarbiyya. Tarbiyya ce babban jari. Amma babu da tija, ba ma'ana ga mutumin da ya je ya tara ilimi ya haddace ma ba da tarbiyya, ba ma'ana. Hanyoyin inganta tarbiyya suna da yawa, amma babba da gaske, ba a baki ake koyar da tarbiyya ba, a aiki. Malamin makaranta ya san wace irin shiga zai yi zo makaranta, ya zo da tsafta da kyakkyawar shiga ta addini wadda bata bar wani gaba na rashin tarbiyya ba. Idan ya zo ya yi mu'amala da yara, mu'amala ta girma da kamun kai, kar su gane ƙarya a tare da shi, kar su gane zalunci a tare da shi, kar su gane cin amana a tare da shi. Ya zamana a kan kanshi, ko bai ce wa yara su zama masu gaskiya ba, in sun kalle shi za su iya yin gaskiya. Ko bai ce su zama masu riƙe amana ba, in sun kalle shi za su iya riƙe amana. To wannan daurin malaman makaranta kenan. Hanyoyin da za a bi a inganta tarbiyya suna da yawa, amma dai kawai na san an san su, ina dai tunatarwa. Kar ya zamana mun yi concentrating kawai a ɗora wa yara karatu su haddace shi kaɗai muke buƙata. A'a, tarbiyya ita ce farko. Kullum muna buga misali da mahaifiyar al-Imam Malik ibn Anas, Allah ya kara masa yarda, wanda take shirya shi lokacin yana yaro, ta masa kyakkyawan shiri, sai ta ce: "Izhab ila Rabi'a fata'allam min adabihi qabla ilmihi." Ka tafi wajen Malam Rabi'a, amma in ka je yanzu ka kalli ladubban shi, ka koyi ladabi a wurin shi kafin ka fara koyin ilimi. Saboda wannan malamai su ƙoƙarin koyar da ɗalibai tarbiyya kafin su koyar da su ilimi. Sannan idan aka dawo gida, iyaye, kar malami ya je ya gina ma yaranka tarbiyya a gida, a makaranta, a zo gida ka rusa masa tarbiyyar da ya bashi, gobe ya koma malam zero. To za a yi ta gina ne ana rusawa. Saboda haka iyaye su ma su taimaka wa malamai wajen bai wa yara tarbiyya, kuma nasara da alkhairi da ribar wannan yana koma zuwa ga iyaye ne. Wannan dai a taƙaice shine abin da nake so in yi magana akan shi a gurguje a magana a yar muhadarar da zan yi. Abin da za a yi magana a cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, yaran nan da suka gabatar, ko in ce malaman nan yan mata da suka zo daga cikin ɗaliban makaranta suka yi mana magana akan haƙurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yafiya da rangwame da afuwar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, da kuma irin kyautar Annabi Muhammadu, ya ishe mu maulidi. Ta man dai abin da ake so mu ji ɗabi'u ne da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama domin su zame mana guzurin da za mu yi koyi. Waɗannan ababe guda uku, Da za mu riƙe su, ba wai daga nan zuwa shekara ɗaya ba, daga nan har ƙarshen rayuwarmu, in muka riƙe su, to mun samu babban jarin da zai sauƙaƙe mana haɗuwa da Allah Tabaraka wa Ta'ala lami lafiya. Domin waɗannan lamura, haƙuri, yafiya, kyauta, su ne manya daga cikin manyan ɗabi'un Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda dukkaninsu kuma Alƙur'ani ya yabi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a kansu, ya yabe shi da su a wani wuri, ya kuma yi masa umarni da su a wani wuri. Saboda shi idan muka riƙe wannan, mun yi babban koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wannan makaranta, Allah ya ƙara albarka a cikinta, Allah ya ƙara albarka a cikin ɗaliban, Allah ya ƙara albarka a cikin malamai, ya shiga lamurransu. Duk masu taimakawa wannan makarantar daga duk da dukkan nau'in taimako, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya shiga lamarinsu, ya musu mafi alkhairin sakayya. Kuma Allah ya nuna mana lokacin da makarantar nan za ta bunƙasa ta wuce yadda take yanzu. Insha Allah Tabaraka wa Ta'ala, muna kyakkyawan zato da kyakkyawan fata za ta kai yadda muke zato, kila ma har za ta wuce ma abin da muke zata mata da sauran dukkan makarantunmu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Kamar da na faɗa, akwai tambayoyi da aka ce min za a karanta yanzu, wanda na ga yanzu na aka yawo da takardu aka tattara su. Za mu ji menene abin da tambayoyin suka kunsa. Abin da na dan iya guje gwalgwalawa in amsa, wanda ya gagarcin da yana tare da malamina, sai mu ihalan nasu da annan mutum za a ce insha Allah. Malam Mustafa, gare ka.
Assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana tambaya ne ya ce, shin malam, akwai wani hadisi ko wani nassi tabbatacce wanda yake tabbatar da ranar da aka haifi shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ina ga wannan ya biyo bayan tambayan wani ƙalubale da aka ajiye mana a nan unguwar. Wani cikin, ban san da ya zan kira shi ba, ya ajiye wannan kalubalen cewar in akwai, yana so shi a zo a kawo mai. To ina ga ko shi wannan ya tsinto a can ne, yana son a ansa wannan abin.
To ni ban san wani nasi yake tambaya ba. Yana nufin aya ko hadisi shine nasi? Mu abin da muka sani, ba shakka, ba shakka akwai ɗan saɓani cikin actual wane wata, wane shekara, wane rana aka haifi manzan Allah, ma'ana nawa ga wata. Wannan kowa ya san akwai saɓani inda ya ɗalibin ilimi ne, amma ba a samu saɓani cikin cewa an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ranar Litinin ba, saboda shi wannan hadisi ingantacce na azumin manzo Allah na ranar Litinin da aka tambaye shi dalili, ya ce zaka yawmun wulidtu fihi. So tabbas akwai saɓani. To amma abin da nake so in faɗa mana, saɓani idan aka yi shi sai aka samu misali mutum 10 ko 20 sun ce abin nan kaza ne, sai aka samu ɗaya ko biyu suka ce a'a, ba haka yake ba. To abin da ilimi ya gada shine sai a koma wajen masu yawa. So da haka jamhur na malaman sira dukansu sun tafi akan cewa an haifi manzan Allah a Rabiul Awwal, an haifi manzan Allah a daren 12 ga wata. Jamhur, an haifi manzan Allah a shekarar giwaye. So da haka har ma ya kusata a ce tawaturin wannan riwayar daga malaman tarihi ya girmi saɓanin da ake da shi. Kuma wanda in aka ce ƙalubale ne yanzu, kafin wani ya zo ya ce maka ai da aka saba an ce watan kaza aka haifi Annabi, kaza ga wannan watan, mai wannan kaulin ga sunan shi, shi kan shi da ya faɗi wannan, sai dai in yanzu da na faɗa zai je fara research. Amma nan da nan kai tsaye idan aka ce to yanzu zan iya gaya maka littafi biyar ko 10, malami biyar ko 10 wanda suka ce an haifi manzo Allah a Rabiul Awwal a ranar 12 ga wata, ƙila yanzu da sai gaya ma malami biyar ko 10 ko ƙasa da haka ko sama da haka da littafansu. Amma ya ce to shi ma ya zo da malami biyar ko 10 da suka faɗi nawa aka haifi manzon Allah ba a Rabi Awwal ba, to kuma aiki ya same shi. Saboda kashin sabanin shi ba abun kulawa ba ne. Saboda haka mu abin da muka ɗauka, abubuwan da malaman tarihi suka rinjayar muna tare da su. Kuma dama wannan fannin fannin tarihi ne, ba abin da ke jira sai an kawo maka ayar da ta ce an haifi Annabi Muhammadu ranar Litinin 12 ga Rabiul Awwal shekarar giwaye. Haba gafata malam, kai ba kawai ina ne? Ai ilimi ya fi ƙarfin haka. Ilimi fanni fanni ne, kowane fanni wajen masu shi ake zuwa. Yaushe aka haifi Annabi, a wace shekara, a wane wata, nawa ga wata, ba malaman hadisi zaka tambaya ba, ba malaman Qur'ani zaka tambaya, malaman tarihi zaka tambaya, fannin su ne. In suka gaya maka ka yadda.
To sun yi sun tafi da yawan sakan cewa 12 ga watan Rabiul Awwal shekarar giwa aka haifi Annabi Muhammadu. Wannan shine mu dai dan abin da muka sani. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Mai tambaya ta biyu, bayan addu'a da fatan alkhairi da yi wa malam, yake cewa yana son a yi masa bayani kan cewar menene kai matuƙa wajen nuna soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi kai matuƙa wajen soyayyar manzon Allah abubuwa ne da yawa. Na san kila zai ce zai so a ce kaiwa matuƙa cikin soyayyar manzon Allah shi ne yi masa da'a. Wallahi da'a wani abu ne ko alamomi ne na soyayya, ma ba ita ce soyayya ba. Ya kamata mu riƙe wannan. Da'a alamomi ne na soyayya, amma da'a zalla ba ta determinin soyayya. Dalili, akwai wanda zai zo ya maka da'a yadda yadda kake zato saboda yana tsoron ka, ba dan yana son ka ba. Ka fi ƙarfin shi, ba yadda iya, sai maka da'a ta ban mamaki don wannan fin ƙarfin da ka mai. Da za ka gane ba da'a yake maka ba sai ranan da ta juye ka fi ƙarfin shi. In kana son ka gane, ka je ka roƙi 'yan siyasa ko ka kalle su. Ran da ka zama wata kujera, ƙila gwamnan wata jiha ne, akwai wata jiha a arewa, ko da ke ma jihohin suna da yawa irin su, amma dai zan buga misali arewa wanda kila kowa zai fi sani. An yi wani mataimakin gwamna, biyayyar da ya riƙa yi ma gwamnan da yake wa mataimaki ta kai matuƙa, ya mai da'a fiye da yadda ake zato. Amma da ta juye ya hau kujerar wancan ya sauka, sai zama ba da abokin gaba kamar shi, kuma sai ya mai wulakanci na ƙarshe. An yi ko ba a yi ba? Kaga ashe wannan waccan da'ar ba ta soyayya ba ce, ta tsoro ce kawai. Akwai da'a da ake maka ta abin hannunka, za a maka wannan da'ar dan abin hannunka, amma soyayya ma tana sa a yi da'a. Saboda ina so in ce maka da'a ba ta bayyana soyayya, wato ba soyayya kada take sa da'a ba. Dalilai da yawa suna sa da'a, amma ita soyayya soyayya sunanta. Saboda kaiwa matuƙa cikin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abu ne mai wahala da za a ce maka abu ɗaya shine alamun kaiwa matuƙa cikin san manzo Allah. Amma dai a soyayya sunanta soyayya. Kuma za mu gane wani abu, tunda Allah ya sanya soyayyar in ma baka yin ta annabi kana yin ta wani abu. Ka diba ka ga soyayya da ke faruwa tsakanin a miji da mata kila, ko tsakanin saurayi da budurwa, ka tambayi kanka menene kaiwa matuƙa cikin santa. Kila zai haska maka gano kaiwa matuƙa cikin san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wato ana nufin ka gane soyayya ita wani abu ne da Allah ke sawa cikin zuciya. Kuma yes, da'a ɗaya ne daga cikin alamomin ana son Annabi Muhammadu. Amma dukkan mu mun san hadisin Abdullahi Himar, wanda Annabi ya hana a sha giya da nassin Alqur'ani, har in mutum ya sha giya aka kawo manzo Allah zai ladabtar da shi. Amma Abdullahi Himar ya sha giya. Da Allah, shan giya saba wa Annabi ne ko kuwa masa da'a ne?
Saba.
Saba wa Annabi ne. Aka kawo shi, Annabi ya masa ladabi, ya ladabtar da shi, ya masa bulala. Wata rana ya sake shawo giya, aka sake ladabtar da shi a wajen manzan Allah. Wata rana ya sake shawowa, aka sake ladabtar da shi. Wata rana ya sake shawowa, da aka ladabtar da shi ya fita, sai wani mutum ya kalle shi ta, amma dai kai dai Allah wada ranka, Allah ya la'ance ka, kai kullum sabawa Annabi, kana shawo giya ana kawo ka ana ma ladabi, ba za ka daina ba? Wannan kalmar da ya faɗa ta la'ana, Annabi sai waiwaye shi wannan sahabin da ya la'anci wancan cikin fushi, ya ce masa, ka daina la'antar shi, dan ni ina masa shaidar yana son Allah, yana son Annabi Muhammad. Kai manzo Allah ma abin da ya ce, ma alimtu minhu illa annahu yuhibbu Allah wa rasuluhu. Yace kai ni fa mutan nan ba abin da na sani akan shi sai yana son Allah, sai yana son manzo Allah. Wato shi iyakar abin da na sani akan shi masoyin Allah, masoyin manzo Allah ne. Kaga Annabi ya tabbatar da soyayya a gabar rashin da'a. Saboda ka soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, yes, da'a ɗaya ne daga cikin alamomin soyayya, amma ba shi kawai ne ba ne soyayya. Muna roƙon Allah arzuta mu da wannan soyayyar marasa iyaka. Kuma da ake cewa an kai matuƙa, ai ba a iya kai matuƙa cikin san Annabi, dan duk wanda ya fi ka san Annabi to ya fi ka addu'ar Allah ya kara masa san. Ashe da ana kaiwa matuƙa sai ce to ni ya Ubangiji nan din dai kawai a bari iya nan, ba sai an kara ba. Saboda wanda duk ya fi ka san Annabi ya fi ka addu'ar Allah ya kara masa Annabi. Ashe ba kaiwa matuƙa. Allah ya ba mu wannan soyayyar mara iyaka, kuma ya ta kara mana, ya ta kara mana.
Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa wasu abubuwa ya kamata mutum ya ɗauka a matsayin manufa a rayuwar shi domin ya ciyar da al'ummar musulmi gaba da kuma kansa?
Wato babbar manufa da za ka sanya a rayuwanka shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi mafi alkhairin mutane. To wannan khairiyyar da zaka faɗa, in ka same ta ka samu manufa. Shine ce khairun nasi anfa'uhum lin nasi. Mafi alkhairin mutane shine wanda ya fi taimakon mutane. Da haka babbar manufar da zaka sa a rayuwanka shine kaga al'ummar da ka rayu a cikinta, ka yi wani abu na kaga ka amfane ta, ka ciyar da ita gaba. Aƙalla idan ka kasa amfanar ta, to kai iya ƙoƙari kar ka cuce ta. Wannan shine babban manufa. Amma kar ka takaita manufa akan ka kai, ai zan yi ƙoƙari in fi kowa kuɗi, zan yi ƙoƙari in danna kowa ya zama ba a jin kowa sai ni, zan yi ƙoƙari bayan na samu nasara ‘'ya'yana ma su samu. Wannan ba manufa bace. Manufa shine al'ummar da ka rayu a cikinta ta amfana da kai. Wannan shine babbar manufa. Kuma idan ka kalli da'awar Annabi Muhammadu dukkanta, manufar ta kare a cikin al'umma ne. Shi ya sanya ake cewa har lahira in manzo Allah ya je, abinda kawai zai riƙa faɗa: "Ummati, ummati." Ashe babbar manufa a cikin rayuwar manzo Allah dukanta ba kan shi ba, al'umma. Shi ya sanya ya sha wahalar izaya daga waɗannan al'ummar, amma da ke su ne manufar, duk in ya samu alkhairi sai kawo musu. Ba a taɓa samun wani maukifi cewa wane ya cuci Annabi Muhammadu ba, sai manzo Allah ya samu wata dama sai ce, "To yanzu fa zan rama." Ba a taɓa yi ba. Ashe za ka gane manufa shine ka amfani al'umma ko da suna cutaka. To ya za ka yi ka amfani al'umma? Ma'ana shine ya za ka haƙaƙa wannan manufar taka? To shine za ka yi ta duba hanyoyi, ta wace hanya zan iya kaza, ta wace hanya zan iya amfana al'umma. Amma dai babbar manufa shine ka ga ka taimaki al'ummar da Allah ya halicce ka a cikinta. Ba manufar da ta kai wannan. Dukkan wata manufa tana bin bayan wannan ne. Na'am.
To, assalamu alaikum. Mai tambaya ta gaba, bayan addu'a shi ma da fatan alkhairi da fatan Allah mayar da malam gida lafiya. Yanzu yana son malam ya bambance masa tsakanin bambanci ko alaƙa da ke tsakanin maulidi da musabakar Alƙur'ani mai girma.
Ban san wani bambanci yake so ba, saboda bambanci a fili yake. Maulidi ana yi ne don a sa wa zukata karsashi cikin san manzon Allah, su san Annabi Muhammadu, su yi koyi da shi. Musabakan Alkur'ani ana yin shi ne saboda a sa wa yara da sauran al'ummar musulmi karsashi wajen sanin Alkur'ani, su karanta shi, su haddace. Ko shi ne bambancin dukkaninsu. Idan muka ɗauki yaran 'yan zamani da suke ɗora wa maulidi cewa bid'a ne maulidi, to za mu iya cewa dukkaninsu a nan ma matsayinsu ɗaya, dukansu bid'o'i ne, sai dai bid'a mai kyau ko mummuna. To dukkaninsu mu a wurinmu bid'a ce kyakkyawa. Maulidi bid'a ce kyakkyawa saboda akwai alkhairi a cikinta da ake so a isa zuwa gare shi, kuma asalin shi yana cikin Qur'ani da Sunna. A karatun gasan karatun Alqur'ani bid'a ce kyakkyawa saboda akwai alkhairin da ake nufa a cikin shi, kuma asalin shi yana cikin Qur'ani da Sunna. Saboda haka dai ina zaton ni abin da zan iya faɗa akan bambancewa tsakanin musabaka da maulidi, kuma duka guda biyun ba za a rasa 'yan gyare-gyare ba, a wasu 'yan kusakurai da kila masu musabaka suna yi, masu maulidi ma suna yi. To sai a yi ƙoƙari inda kuskuren yake ana yi ana gyarawa kawai. Na'am.
So tambayan wanda yake tambaya cewa menene hukuncin wanda yake tare da mutanen da ya san suna faɗar maganganu marasa daɗi akan janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ai kar ka zauna da su. Duk mutumin da ke faɗin mummunar magana a janabin manzo Allah, ka gudu daga kusa da shi.
Tambaya uku ce a cikin
Yadda in ka ga zaki mai cinye mutane za ka ruga, to ka yi gudu daga mai taɓa janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato ba zunubin da ake wa Allah, Allah ya kiyafe shi, sai kin manzo Allah, sai cutar da manzo Allah. A wannan kan kowa ya tsaya ma a duniya, wallahi in dai kana cutar da Annabi Muhammadu, kowa ya tsaya maka a duniya, wallahi sai Allah ya azabtar da kai, sai dai in ka tuba kafin ka mutu. Shi ma in ka tuban da kyar. So da za ka yi laifuka da yawa, Allah ya sauƙaƙa maka hanyar tuba. Amma in ka taɓa janabin manzo Allah, hanyar tuba ma Allah sai ya rufa maka. Shi yasa wani wuri yake cewa la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabiyyi wa la tajharu lahu bil qawli kajahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Kaga ya bata aikin, ya kuma kibari ka gane ya bata aikin, balle ka zo kai recovery. An ji ɗaya. So da haka shi yasa nace idan ka ki Annabi Muhammadu kana faɗin bakar magana, kowa ya tsaya ma, wallahi sai Allah ya ma azaba. Shine dalilin da yasa Abdullahi bin Ubay bin Salul, ƙarshen wanda zai tsaya ma a duniya ya kai Annabi Muhammadu. To Annabi Muhammadu ya tsaya mar, ya ba da rigar shi aka yi masa likafani, ya yi masa sallah, ya saka shi kabari, ya yi addu'a kan kabarin shi. Allah ya ce ai ya Rasulullahi, kai ya taba, wala duk da ka tsaya masa sai na masa azaba. To inda har Annabi Muhammadu zai tsaya, kuma abin da ya sa manzo Allah ya tsaya masa kyakkyawan hali, yanzu nan muka gama faɗa. Annabi zaka cutar da shi, in ya samu dama ba zai ci bari in rama ba, sai ya amfane ka. Abdullahi bin Ubay bin Salul ya yi wa Annabi izaya fiye da yadda ake zato, kuma Annabi ya san an yi masa wannan din. Amma yau ga manzon Allah ya ba da rigar sha'awa Abdullahi bin Ubay bin Salul likafani, ya yi masa sallah, ya yi masa addu'a kabari. Kaga ai ƙarshen gata kenan. Amma Allah ya ce ya Rasulullah, da girman nan naka, wallahi duk da ka tsaya masa ba zan yafi mar ba. Dalili, kai ya taba, la'alla da ni ya taba, in ka tsaya masa zan yafi masa, domin ai Allah ya faɗa in ka taba Allah ma ka zo wajen manzon Allah, tun da shi ka taba, da Annabi ya sa baki yafewa yake yi. Wala wannan ya zalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasulu lawajadu Allah tawwabar rahima. Saboda Allah aka wa laifi, Annabi yana sa baki sai Allah ce na yafi. Amma da aka taɓa manzon Allah, manzon Allah ne da kanshi ya sa baki, Allah ce Allah ba zan yafi ba. Kaji ɗaya. Saboda ka taɓa janabin manzon Allah musiba ne. Na biyu, taɓa janabin manzon Allah ba kai ka taɓa ba, wani ne ya taɓa, zaka zauna da shi? Misalai yana na a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba iyaka, waɗanda suka ce za su kashe iyayensu saboda iyayensu sun yi wa manzon Allah bakan magana. Wasu ma sun kashe din mahaifin da ya haife ka ba, amma tun da yawa Annabi bakar magana, ba wai ku raba unguwa da shi ba, ya kamata ka tura shi lahira kawai. Haka sahabbai suka riƙa yi. An taba Annabi, mahaifansa sun taba Annabi, amma sun tura mahaifan lahira. Balle kai a ce wai kawai raba mazauni ma da wannan mai taba Annabi ya gagare ka. Saboda wajibi ne idan ka ji wani yana taba janabin manzo Allah, kai nesa da shi, kuma har abada kai ta addu'a Allah ƙara raba ka da shi nesa nesa nesa, sai ranar da ya gane ya tuba, in Allah ya amshe shi, shikenan sai ku zo ku ci gaba da mu'amala. Yanzu ya san darajar Annabi Muhammad, amma ba a zama tare da maƙiyin manzo Allah. Na'am.
To tambaya ko in ce takarda ta ƙarshe, sai kuma ga wani wanda ya turo nashi a message.
Na'am.
Wannan yana tambaya ne kan menene hukuncin kifayen gidajen gona wanda ake ciyar da su da matattun kaji. Tambayar shi ta farko.
Na'am.
Kuma sai yake cewa wani kira malam zai yi dangane da haɗin kan musulmai? Daga ƙarshe ina barar addu'a Allah mai da malam gida lafiya.
To kifayen da ake ciyarwa da mushe, wala na san wannan matsala ce da an ɗan yi sassaɓani a kanta. To amma mun sani dukanmu akwai dabbobi da a musulunci an san suna kiyo da najasa, suna cin najasa a matsayin abincinsu, kuma mun san mushe ma najasa ne. Sau da haka kuma musulunci bai haramta cin waɗannan dabbobin ba saboda sun ci najasa, ba a haramta a yanka su a ci namansu ba. Kawai dai matsalar da malaman fiqh suke yi shine duk dabba da aka san tana cin najasa, to idan ta sa bakinta ta sha ruwa, ruwan za a zubar da shi, ba za a ibada ba. Mun san duka wannan masail din a cikin matsalolin fiqh. To amma inda maganan take shine ka ciyar da wannan kifin daga mushe, shine wasu suke ganin abin da bai kyautu bane. To amma dai gaskiya mafi rinjayen magana ina ganin wannan a yi ƙoƙarin kiyayewar, tun da dai kifin nan yana da abincin shi wanda ba mushe ba, halattaccen abinci, to a yi ƙoƙarin ciyar da shi daga halal. Amma dai dan an ciyar da kifi daga mushe, to shi kifin ba zai zama haramun wajen ci ba. Wannan kenan. Magana kuma akan haɗin kai, abinda ake kan shi kenan koyaushe. Abinda ake buƙata al'ummar musulmi su fahimta da magana haɗin kai ɗin nan, ba ana nufin a narke cikin juna ba ne. Kai dan Tijjaniya, mu daina Tijjaniya, ɗan Izala ya bar Izala, ɗan Shi'a ya bar Shi'a. A'a, ba haka nan ba ne. Wato mu girmama fahimtar juna. Akwai wata matsala da al'umma suka fara cikinta, kuskure ne ba su gane ba. Misali, sai malam wane Sai ya fahimci abu kaza da ijtihadi, ba nasi ba ne sarihi qat'iyyu subutu dalala, a ijtihadi yayi, sai ya gano wannan abun kaza hukuncin shi kaza ne, ai wannan yana da kyau, ai wancan bai da kyau. Sai aka samu wani malami, shi kuma sai ya gane sabanin abin da wancan malamin ya gane. To idan kai ka ce dole sai wancan malamin ya bar fahimtar shi ya zo ya yi taka, to abin da kake so ka nuna wa duniya fa, kai fa ba malami ba ne ordinary, yanzu ka zama annabi. Saboda maganar ka ta riga ta zama dole abi kenan. Maganar da ta zama dole abi shine Qur'ani da sunnan manzo Allah, wanda qat'iyyu thubut wa jalala. Amma duk abin da fahimtar ka ne, to riƙe fahimtar ka, ka girmama ta waninka. To wannan shine yunkurin da ake yi na haɗin kai. Nan ne ake son zuwa, a girmama fahimtar juna. Cikin duk masu fahimtocin nan babu ba annabi, ba wanda ake wa wahayi, babu masumi. Babu laifi ka yi tasmini akan fahimtar malaminka saboda kana girmama shi, kana kyautata masa zaton cewa wannan abin lallai ba kirkirar shi yayi ba daga molanka, ba kuma niyya yayi dan ya rusa addini ba. Ba laifi ka iya wannan kyakkyawan zaton ga malaminka, ka riƙe duk abin da ya faɗa ka ce kai ka yadda. Amma ba dalili ba ne ba kuma wanda ya yarda da na wani malamin shi kuma ka ce sai ya sauka. Wannan abin da an fahimce shi za a zauna lafiya. Da an fahimce shi ba za a kafirta juna ba, ba za a bid'antar da juna ba. Saboda yanzu misali, kamar irin wannan taron da muke na maulidi, wani sai busa lasifika sai ce ai wallahi maulidi bid'a ne. A fahimtar shi shine ya zama bid'a. Dalilin da zai nuna maka fahimtar shi ta sa ya zama bid'a, waɗanda suke yi sai da suka fahimci ba bid'a ba ne sannan suka yi. To da Allah ka girmama fahimtar su. Kai ka yarda maulidi bid'a ne, iya fahimta kake nan, to ba sai ka zo ba. Amma kar mai maulidi ya kwana yana maulidi yana faɗin Annabi Muhammadu, asuba na yi ka busa lasifika ka ce to alhamdulillah, mutanen nan je abin da suka yi nan wuta za su saboda sun yi bid'a. Dan Allah kar ka yi wannan. In ka haka baka girmama fahimtar su ba. To wannan shine ake yi kira zuwa gare shi a maganar haɗin kai, a girmama fahimtar juna. Kuma ba kuma ana nufin dan an girmama fahimtar juna za a ga kuskuren wani kuma a zuba ido ba. A lokacin da ga wani yayi kuskure sai a tunatar da shi, wani dan uwa musulmi, abu kazan nan da kake mu a ganin mu kamar kuskure ne, ya kamata a gyara, da kaza aka yi. In ya fito yayi bayani aka gamsu da bayanin, shikenan, sai a ce to da mu ma mun zaci kaza ne, ashe kaza ne, shikenan a zauna da juna lafiya. Kuma wannan al'amarin al'ummar musulmi baya da shekara 30 40 magabatan mu sun gaya mana haka ake rayuwa. Ba duk gari ba da suke ɗariƙa. In an ce ma ɗariƙar, wasu na Tijjaniya, wasu suna Ƙadiriya a lokutan, amma da girmama juna. Ɗan saɓanin ba za a rasa shi ba, amma bai zama abin da zai zama dalilin ƙin auratayya ba, dalilin ƙin gaisawa da juna ba, dalilin raba masallatai, dalilin raba makarantu, duk bai kai wannan ba. Daga baya ne Allah ya jarabce mu, aka raba masallaci, aka raba makarantu, aka hana auratayya, aka raba mahauta. To wannan abin da ya zo sabo shine ake so a kawar, a mai da al'umma wancan tsohon da aka gada, kuma shine mafi alkhairi. Wannan dai a taƙaice shine magana a cikin maganar yunkurin haɗin kai. Kuma insha Allah Tabaraka wa ta'ala ana kan nasara abin da ake kai din, kuma har wanda ba su gane ba muna bin su a hankali su ma su gane abin da ake nufi da maganar haɗin kai ɗin nan, insha Allah.
So tambaya ta ƙarshe a hannuna, sai kamar Malam Abdul yana son zai yi guda da kanshi.
Na'am.
To tambayan ita ce, na magana kan menene hukuncin waɗanda ke yin kuka ga mamaci. Shin hakan su akwai wani cutarwa da yake musu kukan da suka yi? Sannan akwai cutarwar da shi mamacin ke samu daga wannan kukan?
Wallahi maganan hadisin innal mayyita la yu'azzabu bi buka'il hayyi, mamaci ana yi masa azaba saboda kukan da mai rai yayi masa. Lalle hadisin Abu Hurairah ne, duk mun san wannan hadisin. To amma gaskiya malamai sun yi ta maganganu a kai, kuma ma kafin ma yanzu tuni sai da Aisha ma radiyallahu anha ummul mu'minin ta yi magana kan wannan hadisin na Abu Hurairah. Ta ce Allah ya ji kan Abu Hurairah, wato bai ji maganar hadisin da kyau ba, da haka sai ya isar da shi ba yadda ya kamata ba. Ta ce asalin hadisin wannan da Abu Hurairah yake son ba da labari, ta ce hadisai ne guda uku Abu Hurairah ya magana a kai, duk ta yi musu, ta yi sidraki shi a kai. To suke akwai wani hadisin na kuka. Ta ce asalin wannan magana, wani Bayahude ne ya mutu, sai dangin shi suka damu da mutuwan nashi, Sai suke ta koke-koke. Annabi da ya ji sai ce musu, ka gani, su suna nan suna kukan rabuwa da shi, shi kuma yana cana masa azaba. Ta ce wannan labarin ne Abu Huraira bai kiyaye shi da kyau ba, sai ya zaci dalilin azabar shi ne dalilin kukan. Sai yake cewa wanda ya mutu in an yi masa kuka ana azabtar da shi saboda waɗanda suka yi masa kuka. Ta ce san ba haka ba ne, ta yaya shi ya mutu wani ya yi kuka shi kenan sai a masa azaba? Kuma yanzu wannan fahimtar ta Abu Huraira, da haka ne ma'anar hadisin, yan uwa, to ai da an samu matsala. Idan kana kin mutum, makiyinka ne, sai ya mutu, kawai sai ka zo ka kwashe mai da kuka kawai dan a mai azaba a lahira. Kaga wannan magana ba ka take ba. To daga gaskiya ba su da alaka, duk da wasu malamai sai suka ce a'a, za a dan iya haɗa su. Dan alakar shine, to a nan sai kwanan nan da muka yi firar kabila, wata kabila a wata ƙasa, sai na kuma ƙara fahimtar wannan tawilin na malamai da suka hadisi. Sai suka ce idan mutum ne ya tashi mutuwa sai ya yi wasici cewa in na mutu ku yi kuka da yawa don a san kuna sona. Sai suka ce to shi irin wannan inda ya amsa wasiyar shi an yi masa kukan, to wannan kan za a iya masa azaba da wannan kukan. To kwanan nan sai ake ban labarin wata kabila a wata ƙasa. Abin da yasa ba zan kama sunan ƙasar ba, zan yi bincike tunda yana da mutane a ƙasar da na sani sosai. Zan tambaye su da gaske wannan al'adar akwai ta a ƙasar, kuma wace kabila ce a ƙasar. Da haka yanzu ba zan faɗa ba, ina babin bincike. Amma na ji wannan labarin, wai su a can har kuɗin kuka mutum yake warewa. Akwai mutane musamman su ɗan kukan mutuwa ne. Saboda haka idan mutum zai mutu sai ware wata 'yar dukiya sai ya biya su, in ya mutu a zo ai ta kuka. To kaga misali idan har akwai irin wannan a wata al'umma, kuma ka san shi musulunci alami ne, yana magana ne, musulunci yana magana da duniya duka ne. To kaga idan har akwai irin wannan kabilar wanda ake da yan kuka na musamman da ake biyan su kuɗi su zo gidan mutuwa su yi kuka, to kaga wannan ba mamaki idan mutum ya ware kuɗi ya bayar ya ce in na mutu a ba wa yan kuka don su mun kuka da yawa, ba mamaki idan an masa azaba a kai. Wannan ne shi ne ɗan ƙarin bayani akan wannan hadisi na Abu Huraira na azabtar da mutum akan kukan mamaci. Na.
To akwai wata tambaya yanzu da wani ya faɗa, na kalli girman muhimmancin ta yasa za a ƙara da ita.
Na maka.
Saboda wani barazana da ta ɓalla a nan cikin ƙauyukanmu na Mai Ado na abin da ya shafi wasu da suka bayyana da aƙida na haƙiƙa. To mu dai a nan sunan su 'yan faira.
Yan me?
'Yan faira ake ce musu.
Subhanallah, subhanallah.
To sai ke son a bambance mai abin da yake bambanci tsakanin su wannan 'yan haƙiƙa ɗin da kuma 'yan Tijjaniya.
To, 'yan hakika, in dai abin da na sani ne a kansu, waɗanda na sani, waɗanda kuma su ake cewa 'yan hakika idan an faɗa, su ne waɗanda ba sa sallah, suna ganin kawai an shafe ta, suna neman mata, suna ganin ma ba haramun ba ne, suna shaye-shaye, suna ganin ba haramun ba ne, abin da ya zo bakinsu ko kalman kafirci ne faɗa suke, ba ruwansu. Waɗannan mutanen ba wai maganar ɗariƙa ko baya ba, arna ne ma, ba musulmi ba ne. Suna buƙata su dawo su shiga musulunci, sannan kuma su shiga ɗariƙa. Ita kuma ɗariƙar Tijjaniya da ake magana da faira, ba zan tsaya ina dogon bayani ba cewa ga yadda take, ga yadda take. Mu ne yan Tijjaniya, yan faira, ka kalle mu. Duk yadda ka gan mu, to wannan ne Tijjaniya. Duk yadda ka gan mu, wannan ne faira. Ana buƙatar sai mun yi ƙarin bayani? To wannan shine bambanci. Waɗancan yan hakika, mu kuma yan Tijjaniya, yan faira. In a zatanka da mu da su duk iri ɗaya ne, to shikenan ka ce Tijjaniya da faira ma hakika ne. Ka san ko mutum ko azzalimi ne ba zai kalle mu bai ce da mu da su ɗaya ne. Ko azzalimi ne, ko shi ya yanke wa zalunci cibiya a duniya, ba zai kalle mu ce mu da waɗancan mutanen ɗaya ba ne. Saboda wannan shine babban bambanci. Wancan su ne su, mu kuma mu ne Tijjaniya, mu ne faira. Bambancin ya fito a fili? To alhamdulillah.
To mala, a ƙarshe akwai roƙon addu'a da wanda ya gabatar da kusan 80 na aikin da aka gabatar a wajen tsara filin nan. Ya zo daga zawiya ne na Ƙofar Arewa.
Allahu akbar.
Yakan zo ya dawo su, amma yanayin da aka riske kai a yau ya sa bai samu damar dawowa ba. Ya ce yana roƙon alfarman Addu'a na musamman ga shi khalifa da ya rasu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Wannan shi ne roƙon shi.
Allah ya saka musu da alkhairi. Wallahi tun da na nufo filin, na ga filin ya ƙara yi min kyau ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya sa a yi ta ci gaba, a yi ta ci gaba. A halifa na Ƙofar Arewa ubanmu ne. Ni akan kaina yana da minna a kaina da yawa. Daga ciki na ga wani rubutu da mahaifinmu ya yi, yana zana su wane ne malaman shi na addini wanda ya albarkatu da su a ilmance, ya kuma albarkatu da su a ɗariƙance. To cikin waɗanda ya rubuta akwai mahaifin halifa na Ƙofar Arewa, wato Sheikh Muhammadu Bello. Saboda haka Sheikh Muhammadu Bello malamin mahaifinmu ne. Sannan mahaifinmu ya zauna a Ƙofar Arewa, ya zama shine ma limamin zawiyar Ƙofar Arewa kafin limami na yanzu, Malam Lawali. So da haka wannan kenan. Sannan an zauna da mahaifinmu da halifa kyakkyawan zama. Saboda haka halifa babanmu ne, a yi masa addu'a ba sai an roƙe mu ba, wajibinmu ne. Kuma ta ɓangare ɗaya kenan. Ta ɓangare na biyu, jagoranmu ne, ɗaya ne daga cikin halifofin Shehu Muhammadu Bello, kuma ba wanda bai san wane ne Shehu Muhammadu Bello ba a ƙasar Daura ga baki ɗaya. Gudunmuwar da ya ba addinin Musulunci, gudunmuwar da ya bai wa ilimi. Banan nan Shababul Khairi reshe ɗaya nata na Daura suka fitar da, aka yi walima, aka fitar da mahaddata Alkur'ani sama da 200, ina zato 200 da wani abu, mahaddata Alkur'ani ba 'yan sauka ba. Duka wannan ginin Shehu Muhammadu Bello ne, wanda bayan wucewar shi khalifa tare da gudunmuwar ɗan uwan shi Sheikh Muhammadu Mansur suka riƙe abun ya kai yanzu. Saboda duk al'ummar musulmin ƙasar Daura, kai da jihar Katsina, kai da Najeriya da duniya duka, ya cancanta su yi addu'a ga halifa babanmu, Khalifa Sheikh Muhammadu Lawal. Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada masa rahama, Allah tabaraka wa ta'ala ya sada shi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wanda ya halifance shi yanzu, Sheikh Muhammadu Mansur, Allah ya bada haƙurin rashi da shi da 'yan uwan shi gabaki ɗaya. Shi kuma Sheikh Muhammadu Mansur, Allah ya taya shi ɗaukan wannan nauyi. An ɗora masa nauyin halifanci bayan halifa Sheikh Muhammad Lawal, an ɗora masa nauyin halifancin zawiyar Ƙofar Arewa bima fiha na daga makarantu da zawiyoyi da muridai da almajirai. Abinda magabatan shi suka yi, Allah ya taimake shi ya ɗora a kai har ma ya yi abinda ba su yi ba na alkhairi. Allah tabaraka wa ta'ala ya jaddada wa halifa rahama. Muna roƙon duk wanda suka halarci wurin nan su yi masa addu'a. Fatiha ɗaya, qul huwallahu uku, Salatul Fati uku. Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya ba mu haƙuri ga baki ɗaya. Masha Allah. Na maka
Lala tambaya da ake yi shine a cikin sunnonin sallah da ake kawo a cikin ƙawa'idi da kuma Akhdari, wanne ne ake yi wa sujudu sahu?
To, sunnonin sallah suna da yawa, ya danganta da wani littafi ka karanta. Zaka ga an ce kaza ne a wani littafi, an ce kaza ne, amma dai gaskiya sunnonin da ake yi wasu hawa su guda takwas ne kawai. Kuma waɗannan guda takwas ɗin su ne ma sunnoni mu'akkadai in kaso, ko kuma ka ce su ne sunnoni da ma'anar sunna. Duk wata sunna da za a faɗa ta sallah wadda ba wannan takwas ɗin ba, to za ka iske hukuncin mandubi gare su, ma'ana hukuncin mustahabbi gare su. A baki ana ce musu sunna, amma mustahabbi ne. Sunnonin nan guda takwas su ne wani malami ya haɗa su cikin baiti ɗaya, ya ce sinani, shinani, kaza jimani, ta'ani, adda sunan samani. Wa in ka haddace wannan, ko kana bacci aka daddabe ka, zaka maido su. Wato sinani shine karatun, kaga sinu guda biyu, asirru was suratu, shine sai ce sinani, wato sin guda biyu, wato sirrantawa a inda ake sirrantawa sunna ne, karatun sura sunna ne. Kaji biyu. Sai ce shinani, shi mai ruwa guda biyu, wato a tashahhudul awwal wa thani, zaman tahiyya, ba zaman ba, tahiyya na farko da tahiyya na biyu su ne shinani. Kaji an samu huɗu. Sai ce kaza jimani, jimun Guda biyu, aljaharu wal julusu. Bayyana karatu a inda ake bayyanawa sunna ne, zaman tahiya sunna ne. An ji shida. Sai ce ta'ani, sai ta'un guda biyu, at-takbiratu wat tahmida, wato cewar Allahu akbar, banda wato dukkan kabbarori da ake cewa sunna ne, banda kabbara harama, to shine at-takbira din. At-tahmida kuma sami Allahu liman hamidahu. Sai ce waɗannan su ne adda sunan samani, su ne adadin sunnoni guda takwas mu'akkadai, waɗanda a cikin su ne idan an bar wata ake yin sujjada kabli. In an bar wata ake yin sujjada kabli, amma banda wannan duk wata sunna da kabari a sallah ba a mata sujjada kabli. To wannan su ne sunnonin guda takwas. Na'am.
Sai mai tambaya ta biyu shine suna cewa kamar yadda za ka samu mutane suna cewa Alƙur'ani ke cewa manzo Allah sallallahu alaihi cewa kul inna ma ana basharun mithlukum, to kuma mutane suna ta cewa wannan na nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cewa shi ma mutum ne kamar kowa.
Na'am.
Saboda haka sai kaga mutane suna bugun ƙirji suna bayyana wa al'umma, wanda kusan a nan yankin ana ta faɗin hakan, kuma mutane suna ta kawo bayani, sai muka ce in Allah ya yi kuma za a gabatar da.
Don saboda Allah, wanda ya faɗi wannan maganar ya ce annabi ya ce kul inna ma ana basharun mislukum, me iskali a ciki? To yana jira annabi ya ce masa ni aljani ne, ko yana jira ji annabi ya ce masa ni mala'ika ne? Ai mutum ne, amma mutum din kamar kowa. Nan ne matsalar take. Ai ayar ma kul inna ma ana basharun mislukum, wato maganan guda biyu ce a ciki. Cewa ni mutum ne ma'ananta daban da wanda wani kuma zai zo irin faɗin kafirai da suke cewa kai fa ba kowa ba ne, ma anta illa basharun mithluna, kai fa mutum ne kamar mu, da bambanci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan a babin jinsin halitta, ba mala'ika ba ne ni. Qul la aqul lakum inni khaza'inul ardi wala a'lamu ghaiba la aqul lakum inni malak. Ni ba mala'ika ba ne, manzan Allah ba aljani ba ne, manzan Allah mutum ne.
Ga wani masoyi na wani ran gaisa.
Na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne, amma mutum kamar kowa. To ai ayar ma. Assalamu alaikum. Akramakallah. Barkamu da muna lafiya, lafiya lau, ya gajiya? Alhamdulillah.
Ya niyya?
Alhamdulillah.
Allah Allah shirka.
Masha Allah. Amin, amin.
Allah ya ji malam. Allah ya ji malam.
Kira a waya sai a isar da
Allah sarki, Allah sarki, sannan akramakallah.
Ne mata da mahaifinka.
Allahu akbar.
Mun daɗe mata da mahaifinka.
Allahu akbar.
Insha Allah.
Akbar, alhamdulillah.
Kuma ga yaran mu nan.
Allahu akbar. Alhamdulillah, insha Allah. Allah ya mu riko, Allah ya mu riko, Allah ya mu riko.
Abun kuma na samu dama zan leƙa insha Allah.
To Allah yadda, Allah yadda, Allah yadda,
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin, amin.
Allah ya ji kamala.
Amin, amin.
Allah ya ji kamala da Allah ya ji kamala da Abin da ya muna Allah kai mai gidan
Amin, amin, amin. Amin, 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 amin. Amin, albarkan manzon Allah. Amin, amin.
Allah saka malam da Ni A tara kamala ina ce.
Amin, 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 amin. Na'am. Allahu akbar.
Ni da kai.
Allahu akbar.
Akwai wata 'yar uwarka Zainabu. Lokacin tana yari.
Allah sarki, yanzu haka ta zo ta gan mu.
Ba za ta iya gashi.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu To shikenan.
Daɗi ne kuma dai tunda ana ciwo Allah sai alkhairi, Allah sai
Muna godiya, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka alkhairi, muna godiya ƙwarai, jazakumullahu khairan.
Wannan Ƴaƴan shi duka suke taimaka mana wannan makaranta.
Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa alkhairi, Allah ya sa alkhairi. Amin, amin. Allah ya sa alkhairi. Alhamdulillah, masha Allah, alhamdulillah. Ana ji ko? Kul inna ma ana basharun mithlukum ɗin nan, ai ko wakafi babu a wurin balle aya, sai da ta ce mana yuha ilayya. To sauran mutanen ma da suke cewa nan mutum kamar kowa, su ma su kowa din ana musu wahayi. Idan kuma kawai mithlukum din ce ta rudi mai magana, sai ki ce ai annabi mutum ne kamar kowa. To shi wannan mai maganar da shi da jaki duk ɗaya suke, da shi da kadangare duk ɗaya suke. Ka san dalili? In dai misal din ce damuwan shi, to Qur'ani ya ce wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum. In dai wannan misal din ce damuwan mutum, yake so ya mai da manzala mutum kamar kowa, to sai mu ce to Qur'ani da ya kalle ka ya gane kai misal na ruɗa ka, sai ce to da kai da jaki duk ɗaya ne. Ashe wannan maganar jaki ne. Yan uwa musulmi, Allah ya ba mu iko mai lacca akan wannan kalmar ta cewa Muhammadu Bashar ɗin nan. Mu kalle ta ta janibobi.
Wallahi malam.
Maimaita wannan kalmar, asalin ta a wurin kafirai aka ji ta. Alqur'ani mafi yawa, in dai ba annabin ne zai faɗa ba, to mafi yawan inda ta zo a cikin Alqur'ani tana ba da labarin kafirai suna gaya wa annabi haka, suna gaya ma annabawansa haka. Suna haka, kar ka yarda ka zama yudahu da qawlan ladina kafaru, ka zama kana kwaikwayo abin da kafirai suke faɗa. Mu abin da muka sani, Muhammadun basharun wa laysa kal bashari, sirrul haqiqi wa rabbi taha sammawi Ibrahim. Wani baitin ce Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Wannan abin da muka sani kenan a cikin janabin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ya sanya ma sai da ya tara waɗanda suka fi kowa daraja, su ne annabawa, sai ke ce ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, Adamu wa man dunahu tahta liwa'i yawmal qiyamati wala fakhra. Ashe manzo Allah ya riga ya gama mana bayani, ya nuna mana ba yadda wani kaman shi. Allah bai halicci wani mai daraja kamar manzo Allah ba, tunda ya ce Adamu da wani Adamu suna ƙarƙashin tutar Annabi Muhammadu, wato annabawa gaba ɗaya. To ina ya wanda ba annabi ba? To mu da wannan shi da abin da malaman mu suka koya mana a cikin janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma sun ce Walima take ta kawo su bara addu'a za su.
Alhamdulillah. Shikenan, tambayoyi sun ƙare.
So tambayoyin dai suna da ɗan yawa. To amma lokaci.
To ai saboda kaga maulidin ɗalibai ne, kar a cinye musu lokaci.
To ɗaliban suna da tambaya.
To ɗaliban ne ke da tambaya.
Ɗaliban tambaya ɗin.
To.
Ɗaliban suna son malam ya faɗi musu menene ɗariƙan Tijjaniya.
Menene ɗariƙar Tijaniya?
Eh, daga bakin malam.
To ɗariƙar Tijaniya wasu wurdai ne da suke da adadi, suke da lokaci, ake amsa su akan sharɗi. Wato a wurdan su ne istighfari, salatin Annabi da la ilaha illallah. Su suka haɗu suka yi ɗariƙa. Yadda ake yi a cikin sako, abin da ake cewa lazimi, za ka yi da safe bayan sallar asuba, za ka yi da yamma bayan sallar la'asar. Za ka karanta bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, ka karanta Fatiha, ka karanta Fatiha, sai ka karanta astaghfirullah, astaghfirullah 100. Bayan nan sai ka yi salatin Annabi 100. Bayan nan sai ka yi la ilaha illallah 100. Ka gama lazumin safe, sai ka yi addu'a. Idan marece ya yi irin wannan za ka yi. To ka gama lazumin safe da yamma. Sannan sai ka yi wazifa. Wazifa ana yi sau ɗaya a wuni. Idan kana da yan uwa, idan kai namiji ne, kana da masu yi tare da kai, sai ku yi jam'i. Mace tana yi ta kadai ne. Namiji wanda bai a jam'i, in a jam'i za a yi, za a daga murya ne, kowa yana ji. Amma idan mutum shi kadai zai yi, sai ya ɓoye muryar shi. Abinda ake yi shine bayan Fatiha a karanta astaghfirullah azim allazi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 30, a karanta salatul Fatihi wanda shi ma salatin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, a karanta 50, sai a karanta la ilaha illallah 100, sai a karanta jawharatul kamali wanda shi ma salatin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi sai a karanta shi 12. Shikenan sai addu'a, an gama wazifa. Ana yi sau ɗaya ne a wuni a cikin 24 hours. Bayan nan sai la ilaha illallah, wato zikirin Juma'a da ake yi ranar Juma'a da yamma kafin gab da faduwar rana, ana yi har rana ta faɗi. Shi ma idan mutum namiji ne yana da abokan yi, sai su haɗu su yi tare. Amma idan ba da abokan yi, sai yi shi kadai. In za a yi jam'i ana daga murya. Shi kuma za a karanta Fatiha, a karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa qayyum guda uku, a karanta salatul Fati guda uku. Idan a jam'i ne sai ku yi ta yin la ilaha illallah, ba sai kun ƙirga ba. Da kun ga lokacin rana yayi faɗuwa, shikenan sai ku cika ku yi addu'a. Wannan shine ɗariƙar Tijjaniya. Sharuɗan da ake sawa mutum a cikin ɗariƙar Tijjaniya gaba ɗaya, idan ka bi su zaka iske kaf sharuɗa ne da za su ɗaure ka akan wannan alkhairin, kar ka kubce, sai kuma su ƙara maka wasu ayyukan alkhairin. Shine misali, ya zama kana yin sallah a cikin jama'a, ya zama ka guji ayyukan sabo, ya zama kana yi wa iyayenka biyayya, ya zama kana lizamtar ɗahara da sauransu. Da waɗannan su da sharuɗan da idan ka kalla za ka iske wasu ayyukan alkhairi ne aka ƙara maka akan wannan, wanda za su ba da damar zikirin da kake yi ya saraya ne a jikinka, ka samu haske na fadar Allah, haske na fadar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai kuma sharuɗan nan da ake cewa ba a haɗawa da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wani wali sai wanda yake ɗariƙa, in an fara ba za a daina ba har abada. Wanda idan ka bi su, su kuma za ka ga wannan alkhairin da ka samu ne za a ɗaure ka, ba za ka kubce ka daina ba. Wato za ga mutane wata rana sun fara aiki alkhairi, daga ƙarshe sun bari. To sharuɗin ɗariƙa gaba ɗaya za su ɗaure ka, ba za ka iya bari ba inda ka ansa. Wannan dai shine ɗariƙar Tijjaniya. Alaikum salam.
Wani malami, malam Sani.
Na'am. Masha Allah, to shi insha Allah. Na'am. Tambayoyi sun kare?
Tambayoyi sun kammala, sai yi roƙo daga wasu cikin ɗalibai.
Na'am.
Kamar yadda muka sanar da malam, akwai ɗaliban da suka kammala karanta Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Sun yi kwaɗayi matuƙa a ce malam shi ya kaddamar da waliman su, amma mun gabatar da uzuri. To suna roƙo da fatan malam musu izini su zo su gaisa da malam, kuma malami musu addu'o'i na da kai.
Akirin kuma Allah, to ba laifi, to Allah ya sa alkhairi. Alhamdulillah. Ga ɗaya daga cikin ɗan uwa yana buƙatar tajdidi na ɗariƙar Tijjaniya. Bayan shi ma inda wanda yake buƙatar tajdidi daga inda yake sai a yi niyya, za mu yi wa 'yan uwa tajdidi ga baki ɗayan mu, za mu yi wa junan mu tajdidi a yi niyya, za mu yi wa juna tajdidi. Fatar salatul fatiha. Sallallahu alaihi wasallam. Sunan Muhammad Fatih dukkan yan uwa yan ɗariƙar Tijjaniya, mun jaddada muku abin da ke hannunku na lazumi da wazifa da zikirin juma'a da dukkan ma auradanku ikhtiyariya na cikin ɗariƙar Tijjaniya, mun yi tajdidi ga baki ɗaya. Allah ya murko, Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani da ɗariƙar shi, Allah ya ba mu albarkar Shehu Ibrahim da faidar shi, albarkar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Masha Allah. Akramakum Allah, akramakum Allah, akramakum Allah. Sannan mu akramakum Allah. Masha Allah.
Ina Suleiman, ina Abba, ina Khalid?
Allah sarki, Allah sarki, Allah sarki.
Ga sunan ɗaliban.
Allahu akbar, Allahu akbar.